الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana. Yau muna Laraba 28 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wadda ta daidai da 12 ga watan 8 miladiya 2026. Muna cikin wannan littafi na tarihin Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas, Gayatul Amani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, saboda baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana da shi munasaba da irin wannan wata na Safar. Alhamdulillah, muna cikin shafi na 10 a wannan littafi, cikin kasidoji da gwarazan bayan Allah suka yi waliyai a cikin yabon wannan babban waliyi. Akwai kasida da za mu tashi a kanta yau ta Ashek Sayyidi Ahmad Sukairaj, yake cewa:
ويحسن أن نأتي هنا بقصيدة.
To tunda muna magana kasidoji, in ji shi Shoma Sani Kafanga, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yace tunda muna ɓangaren kasidoji da bayin Allah suka yi bi Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas, to zai yi kyau. Yace zai yi kyau a nan gurin mu zo da wata kasida.
قالها سيدنا أحمد السكيرج.
Shehinmu Sheikh Ahmad Sukairaj Al-Ayyashi shi ya tsara ta a cikin yabon Shehu Tijjani.
في كشفه.
A cikin littafinsa Kashaf.
لأننا في ذكر ولادته.
Domin ai yanzu muna cikin maganar isar wato haihuwar Shehu Tijjani Abul Abbas ne.
فكأننا ننظر إليه رضي الله عنه.
Idan muna maganar kissar haihuwar Shehu Tijjani Abul Abbasi, to ai kaman muna kallo ne zuwa gare shi, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وعنا به آمين.
Kuma Allah ya yarda da mu saboda shi Shehu Tijjani din. Yana faɗa a cikin kasidar: ya talibal asrari min arbabiha wa yuridu bayna al-khalqi an yahza biha أقبل فتيدك كي تنال المرتجى وأتي البيوت أخي من أبوابها هذا التجاني من تمسك بالورى بهباله يهذا بما يرضى بها هذا التجان المقصد المقصود فيه نيل المنى حقا لدى طلابها هذا التجان الكوكب المورود فيه سبل الهدى إن كنت من أصحابها هذا التجان الكوكب الوهاج فيه أفق الأولى يقتال في أثوابها هذا التجاني من بيوت وذو السنا وبه الأولى تخر على أقطابها هذا التجاني فضله متواتر وأولاه لست ترى به متشابها هذا التجاني ما له بين الوراء للمكرمات يرلانا متشابها هذا التجاني ما له بين الورى في المكرمات يرى الأنام مشابها. هذا التجاني كل منتسب له يهوى المنى في الكون من وهابها. هذا التجاني لا يضام محبه وطريقه الفتح المبين يرى بها. هذا التجاني من يؤم رهابه يهذا بما يرجوه من أعتابها. من أمه ما أمه أحد لنيل سعادة إلا غدا في الهين من أربابها. لا زالت الأمداد منه لنا تفيه حتى تفوز نفوسنا بثوابها. Haji waƙoƙin da ya yi shi a waje suka rajal Ayyashi ya ce,
يا طالب الأسرار من أربابها.
ya kai mai neman wato sirrori na Allah, mai neman azararai daga wanda Allah ya danka wa waɗannan azararai mazuwansu masu asararan, masu abu da abunsu. In kana neman abu a gurin masu abin da abinsu.
ويريد بين الخلق أن يحظى بها.
Kuma wanda yake nema ya rabauta da waɗannan asararai a tsakanin halitta.
أقبل فديتك كي تنال المرتجى.
Fadaituka, fansarka, wato nema gata a ƙabil ka fuskanta ka tafi, kai tanalal murtaja, kai tanalal murtaja, dan ka samu abin sa rai, abin buƙata.
وات البيوت أخي من أبوابها.
Ya ukayya, ya kai dan uwana, ya kai dan uwa, dan uwana dan ƙarami, wa atil biyuta, ka zai kewa gidaje daga ƙofofinsu. Eh, wa atil biyuta min abwabiha kenan.
هذا التجاني من تمسك في الورى.
Gaya ma gaskiya, in dai a sararai kake nema, haza Tijani, wannan maulan musha mai Tijani, ka ji da kyau ka riƙe wannan magana.
من تمسك في الورى.
Bihi balihi.
Na'am.
Man tamassaka bihi balihi, wanda ya riko da igiyar maulan musha mai Tijani bilwara a cikin halitta.
يحظى بما يرضى بها.
Wanda duk ya riko da wannan igiya zai rabauta, ya hawa zai rabauta bima ya rada biha, da abin da yake yarda da shi, zai samu abin da zai faranta masa rai.
هذا التجاني مقصد المقصود.
Wannan Shehu Tijjani shine manufa abun nufi a cikin samun buri.
في نيل المنى. حقا لدى طلابها.
Haka tabbas haka yake a gurin masu neman wannan abun nufi.
هذا التجاني الكوثر المورود.
Wannan Shehu Tijjani shine alkautar alhairai mai yawa, almaurudu, abun kwaranyowa, abun gangarowa.
في سبل الهدى.
A cikin tafarkin shari'a.
إن كنت من أصحابها.
In dai ka kasance daga cikin ma'abota tafarkin shari'a, to gurin gangarawa ne, in ka gangara za ka sha kai ma wannan al'airi mai yawa.
هذا التجاني الكوكب الوهاج.
Shau Ahmad Sukair da Rayahi ya ce, hazar wannan Shau Tijanin da nake gaya ma alkaukabul wahaju, tauraro ne mai tsananin haske.
في أفق الأولى.
A cikin sasannin ɗaukaka.
يختال في أثوابها.
Yana kai kawo a cikin azawabiha, tufafin wannan alhairai, daga saubu ne kuma daga sawabu ne, lada ne, domin saubu lada, sawab lada kenan, masubatan inda Allah. Shehu Tijjani yana kai kawo a fagen wato hulal ado na cikin ɗaukaka.
هذا التجاني منه يقبس السنة.
Hada Tijani, shi Shehu Ahmad Tijani da nake gaya ma ɗin nan, wannan Shehu Tijanin minhu daga gare shi ne yuqubasu as-sana, ake dosanar haske, yuqubasu.
وبه العلا افتخرت على أقتابها.
Da shi ne ɗaukaka ma ta alfahari a bisa ƙuduban ɗaukaka ɗin, jigo ko ƙusoshi a ƙaƙabiya kenan. Ita kanta ɗauka da shi ta alfahari.
هذا التجاني فضله متواتر.
Wannan Shehu Tijanin falalarsa mutawatirun mai jerantuwa ce ba ta yankewa.
وعلاه لست ترى بها متشابهة.
Wa ulahu ɗaukakar Shehu Tijani, kai mai ji da mai saurare, lasta tara mutashabihan bihi, ba za ka ga mai kamanceceniya da Shehu Tijani ba a wajen ɗaukakan nan taza.
هذا التجاني ما له بين الورى.
Shi Shehu Tijani abin da ke gare shi wato malahu mutashabihan can ƙarshe kenan, ba shi da abin kamanceceniya a cikin waliyai bainal wara a cikin halittu a cikin abubuwa na girmame girmame wanda halittu za su gan shi ai kama da Shehu Tijani a cikin waliyai babu.
في المكرمات. يرى الأنام متشابهة. هذا التجاني كل منتسب له.
Wannan Shehu Tijani ka ji ka sake ji kai ta faɗa kai ma har bakin kai ɗaɗe in ji malam ɗan Hausa. Hazar Tijani, wannan Shehu Tijani, kullu muntasabin lahu, duk wanda ya danganta kansa da Shehu Tijani.
يحوى المنى.
Wallahi mutum zai tattaro burinsa a cikin halittu Daga min wahabiha, daga mai bayar da buri din shine Allahu Alwahabu.
في الكون من وهابها. هذا التجاني لا يضام محبه.
Shehu Tijanin nan la yubamu muhibbuhu, ba a zaluntar masoyinsa.
وطريقه
Hanyar Shehu Tijani
الفتح المبين.
Fatahi ne bayyananne da ake gani a cikin hanyarsa.
يرى بها. هذا التجاني من يؤم رحابه.
Shi Shehu Tijani wanda duk yana kwaci farfajiyarsa kowane ne zai rabauta da abin da yake so Daga na ƙofar nan, daga wanda suka tsaya a ƙofar wannan abun.
يحظى بما يرجوه من أعتابها. نعم. ما أمه أحد لنيل سعادة.
Babu wanda ya danganci Shehu Tijani saboda matsayin da Allah ya bashi dan neman arziki.
إلا غدا في الحين أربابها.
Duk wanda ya nuface shi sai ya dawo take daga masu abun sun danka masa.
لا زالت الأمداد منه لنا تفي.
Al'amdadu madadi bayan madadi baye-baye la zalat ba su gushe ba minhu daga Shehu Tijani tafi tana cika lana zuwa gare mu.
حتى تفوز نفوسنا بثوابها.
Har dai ainihin rayukanmu su rabauta bi biha da wannan lada, hawa biha lada kenan, can a hawa biha tufafi kenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. To da maulidi ba ke da an karanto sira ta can faidul amadi yana yin salatul fati, shi ma shi malam kawon gadi ya sassa wannan salatul fati mu je.
ونشأ في حجر والديه.
Shehu Tijani ya taso a bisa kulawar mahaifansa guda biyu kafin ya kai shekara 16 Allah ya karɓe su a rana ɗaya a wata annoba.
في عفاف.
A cikin kamewa.
وتقى.
Da tsoron Allah.
وديانة.
Da riko da addini.
وأدب.
Da kyakkyawan ladabi.
وحسن خلق.
Da kyakkyawar ɗabi'a dai kamar yadda Allah ya yabi kakansa, to wannan ɗabi'a ta kakansa yake kwaikwayo saboda abun kwaikwayo manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kulikin kenan.
وحفظ القرآن حفظا جيدا.
Shehu Tijani ya haddace Alƙur'ani kyakkyawar hadda.
برواية ورش.
Da ruwayar Warshu.
النافع.
Daga Nafi'u.
وهو ابن 7 أعوام.
A lokacin Shehu Tijani na ɗan shekara 7.
قرأه على أستاذه.
Ya karanci Alƙur'ani a gurin malaminsa.
المقري.
Makarancin nan.
الشيخ أبي عبد الله.
Shine Sheikh Abi Abdullahi.
محمد بن حمو.
Shine Muhammad bin Alhamu At-Tijani, shi ma ɗan garin Tijana ne. Shine wani malami yake cewa ai ya kamata a tsaya a ji tarihin wannan bawan Allah. Ya gano wani bawan Allah, wani bawan Allah ne, wani yayan mu ne. An yi wani maulidi kwanan can, shi sauke faɗi sunan wannan bawan Allah da Shehu Tijani ya karanta ke. Na yi jawabi zan tashi ke can, tsaya tsaya ka ji sunan wani wanda Shehu Tijani ya karatun Qur'ani a gurinsa, wanda shi wannan malamin Qur'anin ma ya ga Rabbul Izzati a bacci, har ya karanta Qur'anin Allah ya ce haka Alqur'anin ya kaka saukar. Muka karɓa muka ce to mun gode. Wannan na jin ko sati 2 ai ba. To shi kuma wannan littafin ai a shi muke ta da dawuli shekara da shekaru, ba a nan ba. Mun ga gurin to amma idan mutum ce zai baka fatawa sai ka saurara ka ji, domin mai ta'alimi ya ce a yanda ake gane ɗalibin ilimi, ko ya ji abu so dubu, ko ya ji abu so dubu, ran da za a gaya masa na 1001 sai ya ce ai ya sani, ba zai tsaya ya saurara ba, to bai cika ɗalibin ilimi ba. So ake kullum abin ya zama sabo. Haka dai muka saurare shi gama gaya mana wannan bawan Allah. To shi aiki shine a nan sai malam Sani gaban ga ya ga shi.
وقد رأى رب العزة في منامه.
Shi wannan makarantar Qur'ani a bacci ya ga Rabbul Izza.
فقرأ عليه القرآن.
Kuma ya karanci Alqur'ani a halara ta Rabbul Izza.
بالرواية المذكورة.
Da ruwayar Warshi din aka karanta.
فقال الرب.
Sai Ubangiji ya ce masa ar'uya.
هكذا أنزل.
Haka aka saukar da wannan Qur'ani, kamar yayi tilawa gaban Allah. Haka abin yake.
وناهيك بهذا.
Yau ai in dai haka ne wannan abin ya ishe kama
منقبة وكرامة.
matsayi da karama. In dai karama kake nema a ce wanda ya karanta da Shehu Tijjani Qur'ani, bayan Shehu Tijjani ya dace Alqur'ani yana da shekara 7, tun a lokacin Alqur'ani ba yana da wahala. Wahala Alqur'ani shekaru 40 ma da suka wuce. Mutum in ya bar gida ya tafi gabas, ya tafi lakka, ya tafi tsangaya, wani baya dawowa har abada. Mu Qur'anin bai samu ba. Qur'anin bai samu ba. Amma a can shekaru tale-tale, kamar shekara ta dubu da ainihin 157, Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani. Ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. To kaga wannan babbar karama ce. Ana nuna ma al'amarin na Allah ne, saboda dama Alƙur'ani kyauta ce daga Allah ya girmama manzan Allah. A zamanin manzan Allah mutum bakwai ne suka haddace Alƙur'ani. To amma Allah ya riga alƙawari, ya yi alƙawarin yassare Alƙur'ani. Tunda ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikr. Haƙiƙa mun yassare Alƙur'ani ɗin nan dan karantawa, dan haddacewa, dan fahimtar abu. Lizikr ɗin nan dan karantawa, dan haddacewa, dan fahimtar ma'anoninsa da iliman cikinsa. Ya shiga karama wannan.
ثم بعد حفظه القرآن.
Haka nan daga nan bayan haddacewarsa da yayi Alƙur'ani, sai ya shagalta da neman ilimai na asali da furu'a, asalin nassi na Alƙur'ani da hadisi da kuma furu'a, fahimtar malamai.
اشتغل بطلب العلوم الأصولية. والأدبية.
Da kuma ilimin ladabi, adab.
قرأ على شيخه المبروك.
Ya karanta a gurin shehin nan nasa mai albarka.
متن الأخضر.
Ya karanci littafin Akhdari dai da muke karantawa. Shine wannan littafi da muke karanta, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasyihu imanihi, irin su wa yahrimu alayhi al-kadhib wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal hasad wal bughd wal riya'u wal ru'yatu al-fasada ala al-ghayri wal amdu wal lamdu wal abas was sukriyatu wan zina wan nazar ila al-ajnabiyyati wa talazzuz bi kalamiha wa akal amwal an-nas bi ghairi tibin nafsi wa akal bil shafa'ati aw bid din wa ta'khir as-salati wa la illa lahu subatu fasiqun wa la majalisu li ghairi darurati ya hada wasal bi taharati ya taharatu jismani taharatu wa taharatu khabas wa la yasul jami'u illa bil ma'i huwa alladhi lam yataghayyar lawnuhu wa ta'amuhu wa ra'ayatuhu ma yafariqu ghalibun kazaytu wa samni wa dasni haida har izuwa bisawi fasalin bisawi, har izuwa wannan fasalin bisawi, dogon fasalin nan taraka yakina huwa yarji ilaihim, ai da nan ahalar ya kare taraka yakina ko sa'al adalani aka ya ce ai ko Wayar ji ilai ƙyale ra'ayinsa, wayar ji ka ji demokuraɗiyyar sallah a nan alami ma ya ƙare. Wayar ji ilai to shi Shehu Tijani ya karanci wannan.
Wa muqaddamata Ibn Rushd.
Kuma ya karanci littafin Ibn Rushd. Wa rubbama li ghairihi ziyada naziduha kai tasalul ifada likahlin aw shayhin aw sibyani aw man yuridu ilma hadha shani. Wa qad azintu fi salahi lil khalal likulli dhi lubbin mudawi lil ilal. Wa mun fara tana ya je ta bazi da Shehu Tijani ai muqaddamati Ibn Rushd ba. Eh.
War risalata.
Da kuma risala ta Abu Zaid al-Qairawani ɗin nan wanda muke ta nutso a cikin ta, wanda watannin da suka wuce ma yanzu ma karatun ma a cikin ta ake yi.
Wa mukhtasar
Da Mukhtasar al-Khalil.
Khalil.
Mukhtasar al-Khalil za ka ji ina cewa wabihi wabihi wa qala fihi. To wannan Mukhtasar al-Khalil kenan.
ولم يقرأ علم الكلام على أحد.
Maganar tauhidi, karatun tauhidi na kalam, wannan ilmin ladunni ne min Allah. Nan kuma dama haka Allah yake bayan san yaso sai baka kyauta. Mai in intiqadi ma yake to ina malamin ka, ai fattaqullaha wa yuallimukumullah, fattaqullaha wa yuallimukumullah wa allamnahu min ladunna ilma. Akwai ilmin ladunni, akwai ilmin wahabi. To ilmul wahabi aka ba shi wata yana a nan.
Na'am.
Kamar yanda khalifa sa cewa duk irin wannan haka abin ya kasance. Shi za da yawa Allah ya ba mutum baiwa ka ce waye malamin sa ko ina, a'a ana yin farko farko ne. Ana yin farko farko. Eh, aje farko ai kaza, eh farko farko. Amma ragowar fa masu abun ne suke ba da shi kuma ba inda za ka yi. Malikul muluki za wa hab la tasalanna an sabab.
ولم يقرأ علم الكلام على أحد.
Sai na gaya maka mai kake ta so in yi, na ce bai karanci ilimin kalami ba. An ce ilimin kalami kaman tattaunawa a lamarin Rabbul Izzati shine kalamu ɗin. Eh.
Aw ma zalika la yujara.
Amma tare da hakan fan gaya ma la yujara, ko makwabta ka shauci yani ba a yi. Ka makwabtace shi ma akan ilimin ka ce ka hango kuransa ba ka isa ba.
Na'am, faqad faqa ulama asrihi.
Ya kai cewa ya yi fintinkau faufau, ya yi nisa akan malaman zamaninsa.
Fi fahmihi.
A cikin fahimtar ilimin kalami ya riga ta malam.
Thumma tamada fi talabil ilmi.
Sannan ya ci gaba da neman ilimi.
Wa hifzihi.
Da haddace ilimi.
Wa tadrisihi.
Da koyar da ilimi.
Wal fatwa.
Da ba ta fatawa cikin ilimin.
Wa hafiza sahihaini.
Ya haddace Sahihul Bukhari da Sahih Muslim kyam kyam a kansa.
Hifzan jayyidan.
Hadda kamar ta Fatiha.
Thumma fil 20 min umrihi.
Yana ɗan shekara 20 kamar lokacin da Shehu Ibrahim ya wallafa Ruhul Adab. To wannan 20 ɗin shi Shehu Tijjani Abul Abbas tasa.
Mala ila tariqi sufiyya.
Ya karkata ya zuwa ɗariƙar sufiya daidai shekara 20. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya fara wallafa littafi shi kuma yana ɗan shekara 20. Yana ɗan shekara 20 ko ka ce da ɗan motsi Shehu Ibrahim ya fara wallafa littafi. Sannan mahaifinsa yana da sannan mahaifinsa yana da Shehu Abdullahi shi Shehu Ibrahim yi wannan littafi. Nasihatun minni ila ikhwani falyumsiku tariqatat Tijani tariqa ma dhil fadl war ridwani uzza bis sunnati wal furqani. Eh wala da ya kaza tariqi tarwahu illa idza kunta dawaman tuslihu mukammilan shuruɗahu al muqarrara muqabidan adabuhu al mu'tabara idza jarata fi dhikar al wurdi لازم الأدب قدر الحد تعدب في ظاهر وباطن به يرقي المرء للمواطن. Ya kawo kuma abubuwa na ɗabi'u. La ta takabbar ya akila ta suda wala tura'i bauqila haka fida wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi da'atin nashab ma'ziyatun turiz zillan khairu wa da'atun turiz kibran sharru. Sai ce falasta takhalsu min al-afati illa bi shaykhin arifin tu'ati khairu shuyukh dari bil itlaqi imamuna Tijani zal akhlaqi.
Barzaku kulli arfin wa usu lahum wa yanbu'un wa shamsu. Haka yake ya faɗa yi kai riƙe ko wa yastahil jam'uha bi ukhra wa akhsir bi qa'ilin bihi fi ukhra kadhaba wa iftara 'ala al-ilahi ajal inni aqulu inna zal wirda bajal. Yani ya kware da gaske. Mu je karatu.
والمباحثة على أسرارها.
Da kuma bincike a wasu asararan hakan, asararanta.
وعلومها.
Da ilimai wato na ɗariƙan suwaya.
حتى تبحر فيها.
Har sai da ya tabahara, ya kogwantu, tabahara ya kogwantu, ba kogo ba, kogi, ya zama kogi.
كما تبحر في العلوم الظاهرة.
Kamar yadda ya zama bahari. Saboda haka ita tafiya a sufanci ba ta yiwa sai da ilimin shari'a. Ba yadda za a mutum zo yana gaya ma sufanci da ilgazi da ishara da yaran sufanci bayan ba shi da shari'a, ba inda abin zai je, saboda abu ne na fuffuke biyu, zahiran wa baɗinan ne. A haka yake ai kani la budda an taqadduma ta'alluma, la budda an taqadduma ta'alluma wa kulli shir'atil ilahi muhkima, fal ilmu umri hu imamul amali kama ata an taha khairur rusuli hasil uluman arba'an zasalik. Haka zaka ci. Saboda haka ba yadda za a yi ka zo kana terere da asararan Allah ka ce za ka yi labari, ba kai zama ko gwamnatin tarayya kana tona mata asiri sai ta kama ka. Sai ta kama ka, ba tona asirin gwamnati. Yawa sallan da na gwamnatin Rabbul Izzati. Saboda haka ga a nan cewa wasu masu yaudarar matasa ce an gama karatu ba gaskiya ba ne. Duk mun ga irin wannan ƙarya ta wuce. Wai an gama karatu, ba a fara ba fa. Ai ba a fara ba. Yawa. Na'am.
فصار إليه المنتهى.
Ya kai ƙololuwan magariyar jikewa a cikin sufanci.
والمرجع.
Kuma shine makoma.
انظر إلى أجوبته.
Ka duba jawabansa da ya dinga ba da amsa a cikin ayar Alƙur'ani.
في الآيات
Yau malam ba ka da Ƙur'ani, yau ina ma da ta za tabbata. Duk digigiren da za a yi a buga a ji ba Ƙur'ani, to ai magana ka kama hanya malada ba ta so ba. To hulla ce ka biyo ta Alƙur'ani domin shine masdari na farko. Saboda haka duba amsoshi na ayoyin Alƙur'ani da ya bayar.
والأحاديث النبوية.
Da kuma hadisan Annabi Muhammadu.
والمسائل الفقهية.
Da masaloli na fiqhu. Wal isharati sufiyyati, da ishara. Shi sufanci ishara ne kur. Shi sufanci ishara ce, kuma al isharar takabul aqila. Yawa.
أبان فيها أتم بيان.
Ya bai yayi bayani cikin abubuwan da muka faɗa mafi cikar bayani.
وأوضح المعاني.
Yayi dalla dallar ga ma'anoni.
غاية الإيضاح.
Matuƙar bayyanawa, ibahi filla filla.
وحل رموزها.
Ya warware nune-nune, rumuzi ne, ramzi ne.
تعلم أنه أوتي من الفهم.
In ka duba za ka san cewa an ba shi utiya min alfahmi, an ba shi fahimta Da tabbatarwa.
والتحقيق. فهما.
An ba shi fahimta da tahqiqi.
وتحقيقا. ما وصل إليهما.
Arbabul ulumi almazkuratu, masu ilimin ma irin wannan ba su je daidai wannan guri ba.
وتعلم أنه البحر المحيط.
Za ka san cewa annahu al-baharul muhit, shi kogi ne al-muhit mai kewayewa.
ببهارهم.
Da kogin ya kewaye kogunan iliminsu da ƙoramunsu.
ونهارهم. رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda ga Shehu Tijani.
وعنهم أجمعين.
Allah ya ƙara yadda da sauran waliyai gaba ɗaya.
وإلى ما تقدم ذكره أشار الشيخ رضي الله عنه.
To cikin abin da muka ambata ne Maulana Shehu Ibrahim shi ma sai ya ɗana yaban Shehu Tijanin, sai ya ɗana yaban Shehu Tijanin a nan shi ma a cikin hamziyarsa yake cewa wata rabba bainal abaini najiban margadal aishi ta tawul ala'u kaifa tasmuhu smuhu wa kal awliya'u wa intiha'ul ula ladayka ibtida'u. To saboda lokaci ja baituka.
نعم.
Saboda to muke gobe Alhamis makarkare tarihin Shehu Tijani na safe din da na dare din Allah da.
Eh, ya ce me?
وتربى بين الأبوين نجيبا.
Shehu Tijani ya taso ya yi tarbiyya a gaban mahaifansa guda biyu zaɓaɓɓe.
مرغد العيش.
Mai jin daɗi na rayuwa cikin ilimi da rayuwa.
تحته الآلاء.
Baya-bayan Allah suna ƙarƙashinsa.
طيب النفس.
Mai tsarkakakken zuciya ne. Da ayyuka.
والفعال.
Mai ladabi ne.
أديبا. حسن سمت.
Mai kyakkyawan ambato ne.
بدونه الجوزاء.
Tauraron jauza ma bai kai shi ba.
حفظ الذكر.
Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani.
وسعا.
Haddacewa wadatacciya.
سابع عام.
Yana ɗan shekara 7.
عن شيوخ.
Daga shehannansa mun yi bayanin shehin nasa da ya ga Rabbul Izza.
من دونهم كرماء.
Manya-manyan bayan Allah ma suna koma bayan waɗannan shehannai nasa, su ne gaba.
ثم تاقت نفس الإمام بعلم.
Sannan ran Shehu Tijjani sai ya himmantu ya nemi ilimi.
يا لها همة.
Kai mamakin irin wannan himma.
له الياء.
Da maɗaukakiya da ta tabbata gare shi, ya lahu himma. Alya'u maɗaukakiya lahu ga Shehu Tijjani.
وروى عن مبروك بعض علوم.
Ya karɓi ilimi daga malami abin albarka Mabruk, malami mai albarka, sashin wasu ilimai ya karɓa.
ثم ربي أعطى ما يشاء.
To daga abin da ya samu kuma daga gurin malamai na zahiri, na yi karatu a gurin wani kuma an san shi, na yi karatu a gurin wani an san shi, na yi karatu a gurin wani an san shi. To daga nan sai intikali kuma. A tunan kuma ai shine abin da yake summa rabba summa rabbi summa rabbi a adalahu ma ya sha'u. Sannan Ubangiji na kuma ya bashi abin da yake so. To shi ma Maulana Shehu Ibrahim din haka akai. Ya yi karatu a farko farko, amma daga ƙarshe sai dai kuma rabbi ma ya sha'u kuma. Allah ya sa mu cikin tsarin.
واس شيخي بهور كل علوم.
Shehi Tijani na shehi na ya yi nutso ghafa ya nutsa, wato man yaghusuna lahu ya amaluna amalan duna zalika. Can da Allah ya faɗi aljanun Annabi Sulaiman. Ghasa shehi na Shehu Tijani ya nutsa buhura kulli ulumin, kogunan dukkanin ilimai.
كلا أن درك شاوه العلماء.
Al'ulama'u malamai kalla sun dakushe, sun gajiya, sun zaya cak an darki sha'awihi daga riskar fagen Shehu Tijjani ilimi.
عالم.
Malami ne da sunan malami.
معقول العلوم.
Mai ciratar ilimi.
ومنقولا.
Mai fahimtar ilimi, ma'aqul, akwai ilimi al'aqal na fahimta da kanka zaka je gurin na cirata daga baiwar Allah, wa manqula da kuma wanda ake cirata daga malamai.
ويفتي في قلبه الأضواء.
Al'abwa'u haske ne yake ba da fatawa a cikin zuciyarsa. Nan ma ka salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To da yaban nan na Sheikh Ahmad suka rija rayashi da kuma yabo na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, nan za mu tsaya a wannan rana mai albarka wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Mu dai kwaikwayo muke yi, abin da magabata suka yi suka samu albarka mana kwaikwaya. Allah ya mana albarka, Allah ya mana sutura da'ima farma manzo Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.